Rantaba hannu kan yarjejeniyar ya biyo bayan wata ganawa ta yanar gizo tsakanin shugaban hukumar alhazan Zikirullah Kunle Hassan da hukumomin aikin hajji na Saudiya a watan Disambar bara. Kwamishinan ma'aikata da tsara manufofi na hukumar alhazan Nura Hassan Yakasai, wanda ke cikin tawagar, ya bayyana cewa Saudiya ta amince da dawo da Najeriya adadin yawan kujeru na asali da take samu, mutum 95,000.
Babban dai abin da yake ciki shine an dawo mana da yawan kujerun da ake ba Najeriya kafin wato lokacin cutar corona, kujeru 95,000. To wannan gaskiya ba ƙaramin wato abin farin ciki ba ne ga dukkan musulmi na Najeriya.
Hakanan Yakasai ya ce yanzu ba dogon bincike kan cutar coronavirus matuƙar maniyaci yana da shaidar gwajin cutar. Kazalika an rage ma wasu ka'idojin don sauƙaƙa aikin hajjin.
Ƙarin bayani a kai kuma shine cewa wato an cire wannan wato abu da aka sa na waccan shekarar, wato na cewa duk wanda ya cire wuce shekara 65 ba zai aikin hajji ba. To wannan shekarar babu su. Ko shekarun ka nawa ne, ko 80 ko 90 dai zaka iya aikin hajji, ka cika duk ka'idodi, za ka yi ka kai aikin hajji. Saboda haka kawai yanzu abu ɗaya ne dai ya tabbatar cewa ka yi wannan rigakafin na cuta. So wannan gaskiya alhamdulillah mun ji daɗi da hakan ta faru, kuma mun gode wa Allah. That means duka maniyyata ko kuma musulmi na Najeriya za su daɗi, dama ta sake dawowa idan Allah da kowa zai samu ya sauke farare. Wannan shine abin da zan ce.
Malamai sun shiga faɗakar da maniyyata don ƙara fahimtar dokokin aikin da zummar samun ladan wankuwa daga zunubai. Shugaban Jibiyar Sheikh Abdullahi Bala Lau ya buƙaci ƙara ƙarfafa koyar da maniyyatan aikin hajji daga Najeriya har zuwa Makka da Madina.
Domin duk mutumin da ya je ya yi aikin hajji bai san abin da ya yi ba har ya dawo, kamar bai yi aikin hajji ba. Amma malamai su za su nuna mishi ga yadda ake yi, ga yadda ba a so ka yi, ga yadda ya kamata ka yi. Don an koyi da irin wannan sai a samu cikakken aikin hajji. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi na ce alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajji mabrur bai da sakamako sai aljanna. To ya zaka samu aljanna? Sai ka yi shi kamar yadda manzon Allah ya yi. Da ya yi aikin hajji ce kuzu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku aure na. Kenan ba a yin aikin hajji da ka, kamar sauran ibada ba a yi da ka, sai an koya. Don haka ina kira ga shugabannin hukumar alhazai su yi abin da ya kamata don ƙara inganta karanta da alhazai ta yadda za su samu aikin hajjin su ingantacce. Allah ya samu dace.
A shekarun baya 'yan Najeriya kan saye dukkan kujerun aikin hajji har ma a saurar da masu buƙatar son zuwa. Amma gabanin cutar annoba an samu kujerun da suka yi kwantai da rashin ƙarfin arzikin jama'a ko wadatar abin hannu, da hakan kuma ya ƙara ta'azzara daga rage ɗaukar nauyin lamuran hajjin da gwamnatoci suka yi. Kazalika ƙalubalen tsaro ya sa makiyaya da suka rasa shanunsu sun daina zuwa aikin hajji.